In ba mutum mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Sardauna ka sama riga? Da ce in mutum ba mahaukaci ba ne, ya za a yi a kashe Sardauna a Kaduna, a ba masu kashe su su lalata su wurin zama? Suka ce wannan kalmomin ya yi zafi. Amma abin da ka faɗa haka ne. Abin da na faɗa haka ne. Na ce to, na yarda na yi kuskure. Wanda yawa sabon na roƙo ya yafe.
Biyo bayan kalaman da shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa reshen Jos Sani Yahaya Jingir yayi game da ziyarar ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar LP Peter Obi gidan Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, wanda har ma aka ji shi yana bayyana cewa idan ba mahaukaci ba, ta yaya ne waɗanda suka kashe Sardauna za a sanya musu babbar riga? Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin ya warware kalamansa, har ma ya nemi yafiyar waɗanda waɗannan kalamai a kansu, inda ya ƙarin jawabi kamar haka da ma tsokaci game da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, har ma da ƙarin bayani game da haɗuwarsu da ƙungiyar Izala reshen Kaduna a yayin ta'aziyya.
Kamar mako ɗaya ko biyu da ya wuce, na samu irin wannan mafaɗan sun yi ca a kaina. Zan ce wa'azinka na yau ya yi zafi. Na ce ya yi zafi, eh. Akwai abin da na faɗa da ba haka ba. Ta dan magana da ka faɗa gaskiya ce. Na ce to Allah na gode ma. Amma hanyar da ka faɗa ta yi tsanani. Kuma mai na na faɗa, ka ce wawa, ka ce jahili ko kaza. Da ce in mutum ba mahaukaci ba ne, ya za a yi a kashe Sardauna a Kaduna, a ba masu kashe su su lalata su wurin zama? Suka ce wannan kalmomin ya yi zafi. Amma abin da ka faɗa haka ne. Abin da na faɗa haka ne. Na ce to, na yarda na yi kuskure. Wanda yawa sabon na roƙo ya yafe. Wallahi cewar da na yi kar mu yarda da inyamurai su suka fara ɓallewa a Najeriya, ko da ba faɗa a nan ba, haka ne ko ba haka ne? Wallahi inyamurai ne ya fito ya tara danginsa ya ce su je su kama sarki Legas. Ya ce Legas ta zama tasu. Ko ba ka so ba sai ka ce haka ne. To, wannan gajiyawar da ne na faɗa da babur nan, Allah na tuba. Allah ka yafe ni. Wanda ya fasarta abin a kansa ko a kan wani. To da kai da wani ku duba maganar nan na faɗi darasi mai kyau, in haka ne ku tuba. Ni kuma zafi na ku yafi. Allah ya yafe mu. Yawwa. Domin gani, kaga wato idan ka duba ita gaskiya ba, in dai ko ga kai ta yi samu, ka duba alƙur'ani wani gurin sai ka ga kai in an faɗa aka yi gyara ka karɓa, to ka a sake. Don aka sake don Allah ya kare. Da yawa ni ina wa'azi, sai dai irin na fusata ɗin nan ba na kiran suna. Don na sake ba sunan ba, don na ce wane kenan. To da ni da shi wa ya nuna mana? Ni ba wani kira suna ba. Ya ce kaza, ya ce wane kenan. Kaga ni in ma wannan wanan ne na mar alkunya. Na mar wa'azi da mutunci. Amma wanda ya ce wane ne ake nufi, to shi kan ya ɓata wa wane suna.
Dan ni ban kira suna ba. Bai wa wani kyakkyawan zato ba. Dan ni ban kira suna ba, shi ya kira. Wata rana wani ya yana ce ma, ai yau an zage ku a yanar gizo, an ce kaza, an ce kaza, an ce masu cin kuɗi ba sa na ce a zama sai ba da musu kyau. Wallahi ba da musu kyau. Ko ka ci kuɗin wani? Na ce to ya kai ka sauka a kan wanda ya yi. Ya baka abu ba ka ce to da ni ake. Ba kai abubuwan su ba da kai ake. In ka ce da ni ake, to kai ka ɓata wa kanka suna. Idan wannan abin da aka faɗa ka fasarta ka ce da kai ake, in dai ba kyau to ka tuba. Kenan an huta ba. Aiki na sabo ba tilas ba ne. Haƙuri akan yi a zauna lafiya.
Allah ya kara ma ƙarfin imani.
To, wato da aiki ladan nan da muka yi, Allah ka karɓa ka ba mu. Da karanta da yamma na ce to mu yanke dare mu tafi Daura mu je mu yi ta'aziyar marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Idan mun da muka ga dare ya ala mu kwana. Dan na ce mu je mu dawo zan gaji da yawa. Ga wa'azin juma'a kuma ina son yi.
Allah ya kara ma lafiya.
Kuma na fi shekara 10 na yau. Ɗazun nan na ya tambaya, ‘yan ɗariƙa ne suke musun cewa Sheikh Ismaila Idris ne ya kafa Izala ko Kiristoci? Tawayen ma. Sai wani ɗan tawayen Izala. Shi ne shugaban Izala da bid'a, wai Iqamatus Sunna, wai kaza kaza kaza, ya faɗi maganganu. Sannan na ga wani abin da ban taɓa ganin an yi ba sai jiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa gani ba sai jiya. To muna zaune mu da mun je da wuri. Mun san mahimmancin zaman. To akwai wanda su ba su je da wurin ba. Sai za ka cika takam. Ka ci ko su biyar ko su kaza ko su kaza. Har ba gurin da ba ma za su tashi a zauna su yi nan shi, su yi can shi, su yi can shi. Allah ya sa kai babban nasu ya samu suka samu abu.
Allah ya kara ma imani.
Wataƙila da ƙarfin tuwo, wataƙila da buɗe ido. Amma wannan fa ba sani ba zato ne, tunda ka gana cewa kai. Haka ne? To, wanda yake son a fara tsare-tsaren zaman taro da shi, zai yi jinkirin zuwa ne ko zai yi sammako? Duk da nan, da aka yi aka yi, sai muka ga wanda aka ba kakakin magana na zaman taron, sai muka ga ya canja. Wataƙila akwai wanda suka sa shi, amma ba mu sani. Sai ɓace. Su ba mai Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kaza, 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 kaza. Fa muna zaune. A ganin ku, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu iman. Ta ba mu dama mu shiru ko mu magana? Allah kan sai da wani mutum da ya sa na zo na faɗan makamanmu, wani ne ya yi ƙarya. A gurin muna ganin sa, yana ganin mu, har ma mun gaisa da shi. Shi ne shugaban Izala. Wataƙila sanda aka kafa Izala bai balaga ba. Wallahi tallahi mu ƴan Izala su da wani kamar suna. Lokacin da na zo ne kira mu zo mu haɗu ɗin nan, wallahi wallahi waɗansu ba su san shi. Sai ce shi ne shugabanta. Kuma duk taron gwamnati da komai na shiga wannan, an ce duk shugabannin duniya suna zaune kaza kaza, na ce to, shiru ba ta kama ni ba. Amma da na tashi na bayyana matsayinmu da ni da Sheikh Yusuf Sambo da Sheikh Talha da Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, na yi daidai ko na yi zafin ido?
Kuma ni ba wannan na fara ba. Akwai ran da muka je taro wato a Zamfara. Wannan mutum suka shiga suka canza tsarin taron. An rubuto min da hannun gwamna na wancan lokaci in je in gabatar da takarda da magiya da komai a kan ne. Na rubutu shafi ya kai 15 saboda alkawari ne. Da na je muna zaune na jira za a zo mu gabatar, sai ga su kuma ga shugaban Izala shi da akwai kama su suna kaza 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 kaza, wasu na ya matsa wuri suna ya matsa. Ya ka zo ka ce da ni an baka minti 5. Su suka kira ni ba, suka ce ni rubutu, kuma na yi rubutun na ɗauka da gaske ne. Na je da suka ce sun ba ni minti 5, sun ba wani minti 5, sun ba wani minti 5, kuma an sai ta su zan ce kara ya da ya yi da farko. Aka ce ni ne a sana ɗan wani guri a tsakiya, aka ɗauko yaran ciki ma wanda shi babban nasu ma da wani Allah aka kafa Izala ma ba bai faɗa gaba, to yaran fa daga cikin ne ne yake jawabi. Ina zauna na kallon suna ciki.
Allah ya kara ma lafiya.
Aka tashi na zo na ce to alhamdulillah, na ce jama'a nisa na aka yi zo gayyata ta aka yi wanda ya gayyace ni kuma gwamnati kuma ya ce da ni ni jawabi ya rubutu zo gabatar, amma gashi an bani minti 5. Na ce to amma Allah ya sa wa minti 5 ɗin albarka. Na ran na bayyana matsayin Izala. Ce jama'a, ƙungiya dai a nan Afirka ko a duniya wanda aka zo aka kafa ta aka sa mata suna Jama'a Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ce wallahi tallahi shi Isma'ila ne ya kafa. Ce kuma ita ɗaya ce. Kuma cibiyar ta a Jos take. Na ce ba ta biyu. Sai dai a ce ga ta gaskiya ga ta ƙarya. Wanda ta biyu.
Kuma ni ne suka
Don Allah duk duniya hatta constitution ɗin da bayan kafin ma Izala ta daɗe aka ce saboda bi ka'idar wato ƙa'idodin ƙasa a yi mata ƙa'idodi da aka zo a ciki an faɗi headquarter ta littafin wannan rubutu an ce su
Kwarai
to inda wata ya faɗi tasa headquarter akwai.
Amin.
To kaga a ranar da suka zo suna yin wannan ya dace gishu. To lokacin kafin tashi ne jawabi duk da ka dai ko sai na ba. Yawwa. Kafin zo yi jawabi da sun ce abu na abu ne ya wuri a ya ce akwai wuri ya samu kankana. Suna da rasu ne da bai.
Kara ma imani.
Na faɗa ba ku faɗa ba ku bani.
Ana ma
Gaskiya ko wajen da maka kariya. A rana akwai gwamnan soja da aka raba jihohi, shi ya fara zama gwamnan jihar Zamfara a gurin.
Allah ya kara ma lafiya.
Na kira suna sa ce ko mutum na so ko baya so, wannan gwamna wani ɗin nan shi ne gwamnan farko da aka kafa Zamfara State, jihar Zamfara, shi ya zo ya zauna. Ce zai wa ce ni ne. To balle Izala da ashe Ismaila idan ya kafa, na ce ba wanda ya sai ce da wata.
Babu wata.
Na ce to ga wani abu muna jin motsinsa, wani ɗan tawaye da danginsa sun zo suna ihu a ƙasa, za su ɗebi mata su kai su wai za su share Ka'aba. A lokacin suna wannan akwai wani da ana a cikin musulmi.
Amin.
Wato Da suka zo suka faɗa su, na ce jama'a, duk wanda ya ce muku Izala ta ce za ta ɗauki mutane ta kai su su wanke Ka'aba, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya yake yi, kuma ya ci amanar Izala, kuma ba ɗan Izala ba ne. Kuma abin da suka mana na ƙaryar cewa muna ɗaukar mutane za su je wanke Ka'aba, ƙarya ce, ba wannan masaniyar a Izala. Ba ƙasar da muka yarjejeniya da ita, ko Saudiya ko ƙasar Kiristocin nan Vatican. Na ce wallahi tallahi babu. A ranar na faɗi wannan. Sai yi shiru. To za ka faɗi. Kuma ta ja maka. Bayan wannan da kaman wata 6 sai ga wata mata ƴan Zamfara tana kiran sunan wani, tana cewa Allah tsine masa albarka. Ya ce ya ɗauko su ya sayar da su, kuma har yanzu ba su daina tsinuwa ba. Ko an yi ko ba a yi ba? To sai zai ku ce wai na yi zafi, na yi zafi. To ni shiru. Ko wannan abin a wuce, muna zaune a gurin mai shiru duka. To abin da na ce na gani wanda ban taɓa gani ba. Mutum ya zo cikin wato jinkiri, bai zo a kan lokaci ba, ya je shirya ya ɓace MC ɗin, ya raɗa mara ƙarya. Watakila MC ya zo yana faɗan wannan abu, kuma shi ma ya san ba shi ne shugaban Izala inda a Najeriya ya ko bai sani ba, ko yan jaridu ba su sani ba, ko gwamnati ba ta sani ba. To da MC ya canza magana, sai suka ɗauka cewa ka a bari yi magana watakila. Ina zaune abina.
Allahu Akbar.
Sai ga sanarwa ta fito daga wani gwamna da shugaban zaman ba Alhaji Sani Dama ya yi jawabi. Kai MC ya dai ta halaka ba ka tuba ba. Za ka ce kai ne MC, in ka canja wa taron ma'ana ka ci amana. Ka tuba, haka ba kyau, ba kai kaɗai ba, duk MC Kada juya akalar taro dan karan kansa.
Allah ya kara ma lafiya.
Ko MC ne yake shirya abin da ya ga dama? To wancan ɗan tawayen MC ɗin abin da ya yi kenan.
Allah ya kara ma lafiya.
Shi ke nan da aka kira ni, to wasu babban sun kira ni, ba zai iya hana ni ba. Yau je ko zauna. To sai na je da na zauna, da zai ce wannan ya ce kar ka wuce minti 3. Ban an samu wannan ina jin sana'a kuma na fice ne. Wannan ya ce kar ka wuce minti 3. Ni kuma wannan nan shi ya ce zo ne, kuma a zatona ba zai samu wannan ƙa'ida. Dan wanda zai ƙarya ma an bashi ya taɓa rakadarsa. Ko? Ce ba komai ba, balle ma na samu darasi an daɗa ce da ni ka riƙa haƙuri, na ce na ɗaure. Ko na ga ba daɗe da mun wa'azi ba. Sai haƙuri.
Allah
Na zo na yi magana, sai na ce, wallahi ni ban zo taron uku ba. Domin bid'a ne sadakar uku ga mamaci, bid'a ce sadakar bakwai ga mamaci, bid'a ce sadakar 40 ga mamaci, bid'a ce sadakar shekara ga mamaci. Mamaci yana buƙatar addu'a. Allah sallallahu alaihi wasallam ana binne mutum sai ce istaghfiru li akhikum, ku nema wa ɗan uwanku gafara. Addu'a ko ba addu'a ba? Fa innahu al'an yus'al, dan tabbas shi mamacin nan yanzu za a mata tambaya. To jama'a, kun ga mafi yawan nan namu, kowa albarkar da Allah ya bashi a bakinsa ta sha bamban da wani. Wallahi akwai wanda in yayi addu'a ba ta dawowa Allah zai. Wani sai an jima, wani sai gobe, wani tun daga duniya, wani sai a lahira. Haka ne ko ba haka? To idan aka ce kowa ya yi addu'ar, kaga an tattaro masu albarkar baki da yawa. Istaghfiru li akhikum, ku yi wa dan uwanku neman gafara, kowa ya yi tasa. Ko an ce aljanna?
Ni ma na ce to saboda dogara da wannan hadisin, kowa ya wa ɗan uwansa addu'a. Muka yi addu'a.
Allah ya kara ma lafiya.
Ga jiran Janar Muhammadu Buhari. Daga wurin wa'azi na zai nace kun gani ya ce abu mai wuya. Kowa da mai son da mai nasa ya ce yana da gaskiya. Ba kowa ne ba zai samu wannan ba. Sai wanda Allah ya ce maka. To Allah ka taimake mu. Kuma ya ce wato yana da tsantseni, ba ɗan giya ba ne, ba makaryaci ba ne, kuma yana da jin nasihar uwa. Ta ce ba ta yadda ya shiga soja ba sai ya mata alƙawarin ba zai sha giya ba, ba zai sata ba. Ya ce na yi alƙawari da haka ba zan sha giya ba, ba zan yi sata ba. Da ce to wa'azin malama ya yi amfani. Ta ce ya malama, Allah saka muku da alheri. Wanda suka riga da bayani sun faɗi bai dace a yi addu'ar uku ko ta 40 ba, na ce sun faɗi gaskiya. Ce to malama, don Allah mu taru mu yi ta wa'azi, mu gaya wa mutane a yi gaskiya. Na ce amma duk malamin da zai wa'azi a yi gaskiya, to shi kai shi ma. Dan ka ce mutane su yi gaskiya, kai kai ƙarya. Ba lokacin akwai abin da ya bani mamaki. Wallahi mutanen da suka zo a makare suka juya aka ba magana, suka zo wurin da nake suka gaggaisa suka wuce. Kawai sai na ji dam aka ce uwar wane ta mutu yanzu. Saboda haka suna sauri za su tafi wajen hidimar uwar. Sai gaban mu ya bani yanzu tashi tsam yana je na samu wanda aka ce masa ta mutu. Ce abin da ya mana ya ce wallahi. Ya ce to Allah ya ci kanka, Allah ya rahamshe ta, Allah ya sa ya mutu ta huta. Ya ce a yana suka gama suka je suka yi abin duk da za su yi. Cewar wannan magana uwarsa ta mutu na shekara ya ce. A shi kenan ma kuna mamaki, a yanzu nan wazin nan da nake har Maka ana gani, har Madina ana gani, har Kano ana gani, har Abuja ana gani. Haka ne?
Haka ne malam.
To an ga yadda aka binne uwar tasa. A taron ba taron gaban gwamnati, uwarsa ta mutu. Duk abin tausayi ya kama mu. Na tashi yadda na je na gaishe shi. A shi ƙarya ce.
Allah ke bayi.
Ɗan yaransa da suka zo za su wuce, sai biyo ta guri na suka gaisa. Sai ce mun, na ce ya muku ƙarfi da wannan haƙuri da kuma ta zo lokaci. Sai ce to. Sai ya ce da ni, ita ma da yawa ce ta mutum kama wacce. Na ce kama? Na ce to ka sani zan gaya wa duniya ba uwar mace. Kuma cika alƙawari. Jama'a, wannan wace daraja mutum zai samu, wace ɗaukaka mutum zai samu, ya tara duniya da shugabannin ƙasa da gwamnoni, ya ce uwarsa ta mutu, ko dan a bashi dama ya yi magana kawai.
Malam, Allah ƙara ma kariya.
Idan kanwar uwa ce ko yar uwa ko wani kaza, ba za a iya faɗan wannan ba?
Za a iya faɗa malam.
In an faɗi wannan ɗin ba za a tausaya ba? To ƙaryar ta meye? To shi yasa sai ƙoƙari akwai abun wallahi dan an ni dai kan ba zan iya daurewa in tashi mutum.
Allah ya ƙara maka kariya malam.
Kuma abin da mutane za su gani daban. Shi da su ce na yi zafi, na yi kaza, na yi kaza. Amma wallahi abin da na faɗa haka aka yi. Haka aka yi. Ina fata da ni da masu saurare na kusa da nesa. Na kira sunan wani? Amma wanda ya yi yanzu shi ma bai san shi ne ya yi ba. Wanda ya ce da ni to kamar uwa ce, shi ma bai san shi ne ba. Shi ma an yi sa'a ba zai ji ba ne.
Allah ya kara ma lafiya.
Dan Allah mu tare mu tuba.
Allah ya kara ma lafiya.
Dan Allah ku tuba daga ƙarya. Wanda yake ƙarya, dan Allah mu tare mu tuba daga ƙarya. Ba ta da kyau.
Yanzu Buhari nan da aka ce mai gaskiya ne da mai sansa da mai kinsa, waye bai taya shi murna ba? To idan mutum ya tara wannan taron, an binne mutum, an zo a gurin mutuwar wanda Annabi ya ce taraktu fikum wa'izaini an-natiq wa samitu, sai ya za yana jan Qur'ani. Wa'azi na ɗaya, an yi mutuwa. Wa'azi na biyu, zai ce uwarsa ta mutu, ya sa wani ya faɗa kuma akan ƙarya. To yanzu da ta mutu, to ta mutu sau biyu kenan. Idan ba ta mutu ba, ya ce ta mutu. To yanzu kuma ran da ta mutu, wa ɗauke mata mutuwa? To zai sake ta sake mutuwa. Me amfanin wannan magana? Ba da ya yi cikin wayannan abubuwa a gani ya kacin sani na gaskiya na faɗa. Abin da aka yi kenan. Kuma wannan ba kyau. Me yi ya tuba, wanda baya yi kar yarda mu shiga ƙarya wacce muka yi, kuma Allah ya yafe mana. Ganganci ba kyau. Allah ka ke ko bai. Allah ka ba mu ikon tuba, ka yafe mana zunubai. Ya matasa, ya iyayen yaya, ya maza, ya mata, dan Allah mu yi gaskiya. Allah ya saka wa Ahmad Bola Tinubu da alheri. Allah ya saka wa Kashim Shettima da alheri. Abinda wannan shugaba suka mana da mataimakinsa da majalisunsu, minista minista sama da 20, 25 ya tura Muslim Muslim. Muna buƙatar kafiri zai haka? Zai haka? Sai na ranar kabilancin harshen su ɗaya da shi, ɗaya ba fullace, ɗaya ba yarba ne, amma musulunci ya haɗa. Ya zauna aka binne shi yana gudu. Allah sakawa Bola Ahmad Tinubu da alheri, da mu da shi. Allah ya ƙara wa musuluncin mu ƙarfi, Allah ya ƙara mana gaskiya, Allah ya ƙara mana bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahmad Bola Tinubu mutumin kirki ne a gani na. Ko wani abun da wanda zai ce ba da kyau. Mataimakinsa, Allah ya mara albarka ta shi, yana da biyayya ga Allah da manzon Allah iya ƙarfinsa a ganina. Yana da biyayya ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a ganina. Ko kuna da gurin da ya taɓa zama ya zagi Bola Ahmad Tinubu sau ɗaya? Ya za a yi ana shugabantar ka, magana shugaba daban, taka daban? Ya yiwu? Ran da na je gurinsu, wallahi sai da na gawa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, na ce ka ɗaya da hannu ƙaninka, ranar da za a nuna da su a jiya tambaye shi. Sai da na gaya wa Kashim Shettima, na ce ka riƙe amanar wannan. Na ce ba kan mace kanku, Allah ya taimake ku. Ni kuma ya kaci gaskiya ta zuci da baki da haka na gaya musu, kuma wallahi a haka nake. Wa ba na san abin da zai raba kansu. Kuma mutanen kirki ne a gona. Allah ya sa gwamnatin nan da suka hau akan Muslim Muslim, Allah ya sa su sake ci, Allah ya hana su canjawa, Allah ya taimake mu, ya taimake su da ruwan amana, Allah ya hana mu bin son rai, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya taimaki gwamnoninmu akan gaskiya, Allah ya taimaki wato ainihin shugabannin ƙananan hukumominmu akan gaskiya, Allah ya taimaki ministocinmu akan gaskiya, Allah ya taimaki malumanmu akan gaskiya. Allah, duk wanda ya baka kai, Allah ka tausaya ka jimo shi. Akwai.